Kai jama'a. Ni na gode, ni na gode, ni na gode. Eh, na tafi neman nunan na sai na ga mata na tarba mu dai a cire mana mai goyo. Na tafi neman nunan na sai na ga mata na tarba mu.
Wannan jiki. To. Lafiya kuma yau baka fita aikin ba ne na ga ka dawo ka zauna a nan?
Fita aiki na, ai na fita aiki. Na dawo gida.
Eh.
Dawowa ta gida kenan. Na bar wa iyalina gero za a yi min kunu. Wallahi wannan na raji'un. Wai ashe yarinya nan ba ta iya kunu ba.
La ilaha illallah.
Kunu kuma nan wai kunu wai ba ta iya kunu ba.
Kace an haɗu.
Kai, haɗuwa ba.
Kanki.
Ai babu wanda ya cuce ni, babu wanda ya cuce ni. Ka gani nan cike wanda ka ga na yi a nan?
Eh.
To da mun shi nake jira na suna hanyar sace.
Eh.
Babu wanda ya cuce ni irin kilishi. Kilishi shi ya cuce ni. Kawai wai dan Bosho mai gidana ne.
Eh.
Lalle ta kula sai na aure gidan Bosho. Ya bani banzan shawara, gashi na auro gidan Bosho, ashe bata iya kunu ba.
Kai, gaskiya akwai matsala.
Kunu fa kunu kunu. Ha. Ai kilishi ya cuce ni. Yau na ya ɓaci. Buhu guda na so na gero. A abinci ba abin da nake so irin in ga na dawo gida na samu kunu. Amma wai a ce kunu wai mace baki iya ba. Kai! Da sake.
A lallai akwai matsala. Wai Kunu ne Allah ya tuba.
Da sake. Dan ni yanzu kawai na gama nazari ma gaba ɗaya kaf matan cikin gari kaf babu wanda ta iya kunu.
Akwai mana.
A yanzu haka kawai na yanke wa kaina shawara kun dan koma ƙauye can in je in samo yarinya daidai wadda ta iya kunu.
Akan kunun zaka ƙara aure?
A ta kunu? To ai duk wanda ya ce baya son kunu to bai mori rayuwa ba.
A lallai ban ga laifin kunu ba.
Kunu?
Ai kunu yayi.
Baga ko azumi muke yi, musulmi dai yau ne da azumi me ake fara kawo ma?
Wallahi ka sha kunu.
Sai fa ka sha kunu.
Ka sha kunun nan baji za ka yi gaba ɗaya garin yana sama yana ƙasa.
Ayo haɗuwa ta da kilishi sai ya ji babu daɗi. Ba a gidan Bosho ba. Ba Bosho ba. Ai takardar a bakar takarda zan zana mata.
Ai kilishi naka ne mutumi.
To bari ko in ya san bata iya kunu ba a gidan Boshan ya za a iya ce na aure ta.
Yanzu kunu Kunu dai Allah ya tuba ba sai ka je ka dinga siyowa. Ai ba matsala.
In sowa in aje buhun geron nawa guda? Ha ba. Kai ma ashe ma kai ma dai ban taɓa sanin kai ma shawara gi ba ne sai yau.
A'a, kaga ni ba goyon bayan sa nake ba, amma ka gane matsalar dai da aka samu kawai da kace bata iya kunun nan ba. Ni kunun nan da ni kaina yana ji abin a cikin raina dan ni yanzu bakin ciki nake.
To ko ni yanzu nan na daura zani ba na dama maka kunu ba?
A to kuma kai zaka iya da kanka kai mana. Sai ka je ka
To dan me aka ajiye ta a ce mace bata iya kunu ba, me za ta iya?
To kuma ai ba ni ne ban iya kunun na ga nema kake ka samun hannu.
A to ya ban sa maka hannu ba? Wallahi kai wasa ma jibga zan sa maka, sai in sa maka na ji doga wallahi.
A da lafiya. Allah ya baka ta iya
Cikin gida an bato mun rai, kai kuma sannan ka zo ka bata mun rai. A ce matan cikin gari ba su iya kunu ba. Ha! Wannan abun yayi yawa. Wallahi mata a daure a je a koma ƙauye. A koma ƙauye akwai kunu wallahi. Wallahi a koma ƙauye akwai yanda ake dama kunu. Ha ba. Ba shi yasa.
Kai jama'a. Ai baya ku
In ce da maka.
Eh.
Abokinka kilishi da yasa na aure gidan Bosho ya san damun bata iya kunu ba? Yasa na aure ta? Na ajiye buhun gero guda a gida domin a dinga dama kunu, kawai sai dai kamar ka ɗebo ruwa ka dinga sheƙa shi haka haka ake damun kunu? Ha! Wani abun kunya da yawa yake a ce matan cikin gari ba su iya kunu ba?
To, ai malam Nazifi, ni yanzu ban san ma me dan ce maka ba. Yanzu kai akan kunu kake ɗaga hankalinka haka?
Baka ga da aka yi magana kunu ba can duniya ta ɗauka ba? Shi kenan kan ɗaga hankali na?
To amma dai me
To buhun geron da na so na ajiye a cikin gida in yaya da shi, in kalle shi ko kuma kwari su ci?
To, ai irin wannan abin da ya kamata yi, ni shawarar da zan baka guda ɗaya. Me zai hana yanzu ka ɗauke ta ku tafi ƙauye, ta je ku zauna ko da na sati ɗaya ne, tunda kai kana ɗan raka-raka a nan, ko ita ta zauna sai su koya mata kunun. Amma ai kawai ka ce kaza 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 kai ta wannan surutu gaba ɗaya, wallahi ni na ɗauka ma wani abin da ya faru. Haba
Abin tashi hankali ne. Abin tashi hankali ne wannan abu. Abin tashi hankali ne babba. Yanzu ko azumi kai idan ba ka maka kunu ba kana jin daɗi?
To, amma abin da nake so dai, ma Nazifi, ka kwantar da hankalinka.
Da za ka ɗauki wannan shawarar da na baka, wallahi tallahi duk a hankalinka ba zai
Ai shawara na riga na gama yanke ta.
To me za ka yi yanzu?
Aure zan ƙaro, can wannan ƙauyen zan koma garin su Boshan. In ƙaro wata kuma 'yar uwarsa ya ƙauye, ba 'yarsa da take cikin birni ba da bata iya kunu ba.
Shikenan, ba damuwa. Allah ya rufa asiri. A dai dinga dai haƙuri dai.
Haƙuri kuma.
A riƙa haƙuri dai. A riƙa haƙuri dai.
Haƙuri tunda bata iya kunu ba Tunda bata iya kunu ba, a ce matan cikin gari ba su iya kunu ba.
Yanzu akan kunu yanzu kai kana wannan mutane suka ji ka- Ai abin kunya ne irin wannan.
Ai ni da macen cikin gari tunda bata iya kunu ba.
Yanzu mutane in suka ji ka, ai tashin hankali ne, sai ai maka dariya.
To dariya ta zo kan tunda in na fito maka da kunu dariya za a yi mun. In na fito maka yau, na fito maka da kofin kunu, a ce matata ita ta dama wannan kunun.
Yanzu dai ma da Kaga ina dan uzuri ne, amma ba wani abu bane.
Ai, To shikenan, ba damuwa.
Ba komai. Yawwa, za mu yi magana da kai.
Kin Duniya
YouTube channel, tashar al'umma, samun mu a kowane lokaci.
umma domin Ku biyo mu wannan barka.
Dan tasha mai Za mu dinga shirya a kowane Daga kan Kannywood Comedy zuwa ba Ku danna mana na ala Ta ku ta bakin duniya
ga kawo muku shirye wani lokaci. jaruman Hausa zuwa zuwa series film Kin Duniya TV. Subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. ce ce ba duniya YouTube channel.